Duk wanda izo gurina ya ce yana sona da aure, zan aure shi.
Kafar gaskiya, shirin Abdul Gaya dan ware gaskiya, tsintsiya maɗori ɗaya mai zancen duniya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Abdullahi Sharif Gaya, wanda aka fi sani da Abdullahi. Ko za mu iya sanin cikakkiyar sunan Hajiyar Malamar Sakatariya?
Sunana Khadija Kabir Ahmad, wacce aka fi sani da Khadija Mai Numfashi.
Ok. Malama Khadija Mai Numfashi.
Na'am.
Ga ki za mu ɗan tattauna akan wasu batutuwa, wato daga bakinka. Sai fa kin yi haƙuri don tambayoyin gaskiya akwai tambayoyi da aka rubuta, akwai tambayoyi na, akwai na mutane.
Amma Wa aka taɓa yi wa haka?
kowanne zaki amsa musu. A'a, to kika sani ko akan ki za a fara?
To shikenan.
Yanzu ba wannan ba. Za ki ɗan bani ɗan takaitaccen tarihin ki, ke yawan na gari ce, na kika taso, na kika makaranta, wa kika, kin gane eh?
Bayan na faɗa maka a wancan hirar ko?
A'a, ba ki faɗa mun.
To. Sunana Khadija Mai Numfashi kamar yadda na faɗa. An haife ni a garin Kwanar Ɗangora da ke jihar Kano. Na yi makarantar primary school a can, na fara secondary school a can, na dawo nan garin Kano, na ci gaba da makaranta har na kandi kuma tafi-tafi har Allah ya sa na faɗa harkan Kannywood.
Ka faɗa haka Kannywood. Ok, kamar an ce min kin taɓa aure ko?
Ban taɓa aure ba.
For sale ce ko sale ce? Ko dai kina kasuwa dai ko? Ko an sayar?
An siyar mana.
Allah sarki. So, wanda suke kawo hari an siyar.
An siyar.
An siyar, an samu.
Adda riba, an siyar.
Na ribar. Kin san me ribar siyarwa kuwa?
Eh mana.
Ɗaki ne shine ribar siyarwa.
Zan samu nan gaba.
Soon.
Insha Allah.
Kafin na yi musan taso. Ya za mu fara tambayoyi.
To.
Tambaya ta ta farko. Ya aka kika tsinci kanki a Kannywood?
To, a gurguje yadda na tsinci kaina a Kannywood, akwai wani Ayatul Layi Tage, ɗan unguwanmu ne, ɗan gaban unguwanmu. To shi ya fara kwaɗaita min harkan fim, kuma shi ya fara sani a fim. Sannan sai Garzali Miko ya kira ni a fim ɗinsa. Sannan sai Yaya Muhammad na Tudun Murtala. Ga su nan dai tafi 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 tafi.
Har kika kawo wannan matakin.
Har na kawo yanzu.
Kafin na nima za ki fim ɗina, akwai wani role za ki ɗan.
Ya sunan shi?
Eh? Daga bakinka. Series.
Kuma show ba?
A series dai, a yanzu series ɗin zan yi daga bakinka series ne.
To shikenan.
Wannan ai daga bakinka show ne.
Ni dai na san daga bakin ka show.
Eh, amma yanzu a daki to daga bakin ki series, daga bakin ka kai series ne zan yi yanzu.
To shikenan.
Okay? Ba bayan kin tsinci kanki a Kannywood. Kin san kowa akwai irin abubuwa da yanda yake fuskanta. Akwai wani irin ƙalubale da kika samu daga ɓangaren family, irin family and friends haka? Kin san wasu kana da family amma ba wani ganin ka suke ba, amma maybe da sun ɗan ga kana fim ko ka fara waƙa ko wani abu, labari labari. To akwai ɗan ƙalubale da kika samu daga family?
Sosai kuwa.
Kamar
Na samu ƙalubale ta fannin gida ma ya fi yawa. Lokacin da na ce zan fara fim, dangin mahaifiyata, dangin mahaifina duka dai aka yi ta, kuma daga ƙarshe sai abu ya zo ya warware. Dan maganan da nake gaya maka, mahaifiyata da na ce mata zan fara fim, ba ta yadda ba. Ita ta ce shi fim ɗin nan dole sai an bar gari, ba a yi a cikin gari. Na ce ana yi mana, ya bambanta da yanayin yadda labari izo location na ana samu na ana samu. To mahaifiyata ta je ta ga yadda ake shooting fim don ta tabbatar, ka gane?
Sai da ta je location.
Sai da ta je har location ta je Ta ga yadda ake aiki sannan ta yadda.
ta ga yadda ake aikin. Kuma kin san aka ce an samu go ahead na uwa, ka ci rabi da ɗan kwatan. A'a, akwai dai saura ne.
Fakat. A wallahi uwa fa.
Akwai ai. To mahaifi fa?
To menene sauran? Eh?
Mahaifi.
Shi ma dai duk ɗaya ne ai.
Duk da hakan dai ai kuma irin wa ƙani kanwa su ma suna da haƙƙi a kai.
Amma yanzu uwa fa kace.
Yanzu kanwa ki sai ta hana ki kifi.
Ni da ƙanwata ma muka fara.
To shi kenan.
Muka fara haɗa baki.
Dan a ni ai kin san na sani, ai su ne ba su sani ba.
Ah, to yawwa.
Ni ai kin san dai za a yi dan wannan ne, ai za a binciko tarihi, ai kin san muna daga Ai shi ne, an dan sha wahala, an dan yi ƙoƙari.
A tsaya da kan.
Bayan kin shigo Kannywood, Kin taɓa soyayya da ɗan Kano?
To ai zancen soyayya da ɗan Kannywood. Yanzu misali, duk yanda ka shaƙu da jarumi, sai ka ji ana soyayya ce. A bayan fage kenan.
Eh, amma a zahiri?
Duk yayye ne.
Ba wanda kika taɓa soyayya da shi?
Yayye ne dai, yayye ne.
Yayye ne.
Kada kai Yaya, uncle, daddy, ga su nan dai.
Waye first love ɗinki?
Mun fa yawan magana na ce.
Gamariya.
Ayuba.
Ba Ayuba.
Ayuba wani tsohon saurayina ne, shine first love ɗina.
Bayan shi?
Bayan shi akwai abin ne da yawa.
Akwai dai wani abokina ko?
Mm?
Akwai wani abokina.
Eh, ai wannan an dan fara wayo ne. An fara wayo.
Okay. Shi ma yana ɗan sau a na nawa yake shi?
Shi? Shi ne na uku.
Okay. Na uku?
Mhm.
Gaskiya, amma ai kin san damu da nan ba in kika ji an ce ɗaya, biyu, uku, nan ba uku ai mai kyau ce, shida ma mai kyau ce.
To wani shi ne dai na uku kuma kai ma ka sani, saboda lokacin ma da muka fara soyayya ai ban da wayo.
Tara ma mai kyau ce. Kamar ya uku wayo ya miki kenan.
A nufi na ka san lokacin da aka fara soyayya.
Ni na ma da wata tambaya da Allah, wallahi mutane, wannan ma daga cikin tambayoyin mutane, me yasa ake kiran ki da Mai Numfashi?
Wallahi suna ne na makaranta. Ƙawaye suka samu.
Kamar ya?
Irin a cikin makaranta. Har yanzu muna tare da wacce ta samu. Sunanta Zina, na san in ta gani ma ta sani. Mara nake. Ita ta fara samun Mai Numfashi. To da ba na san sunan, har ma na so sunan, yanzu shikenan.
Ta me dalilin sa take sa miki Mai Numfashi? Ai shine ba wai sa suna dama ai suna ne.
A cikin group ɗin mu a cikin makaranta, mu shida ne. Idan za mu taho, irin samari haka suna yawan tare mu, irin kaga muna secondary school muna tsoro. Sai a tare mu ana dan Allah waye waye, sai in ki si ta in tsaya in tsaya, ka gane? Sai a ke ya ke mota Mai Numfashi, sai abu ya kai cikin makaranta, in na zo wucewa sai na zama abin tsokana.
Okay, gudu kike yi kenan.
Ba gudu nake yi ba.
Eh, okay,
Ba na so. Ka gane?
Eh.
To sai ya kasance ma shi har yake biyo mu cikin makarantar, idan an tashi ya zo ya ɗauke ni, sai kowa ya gudu ya tafi gida sannan zan fito, saboda ina jin tsoro. Ni ce ta ƙarshe. Masu gadin makarantar mu sun sha koro ni.
Saboda kai ya zo.
A'a, saboda in tafi gida, dan me zan tsaya? Ka gane?
Na gane.
In ta leƙe ya tafi ya tafi, to shikenan sai a ce ni ke mota Mai Numfashi, sai kike guduwa.
Okay, motar da take zuwa Mai Numfashi.
Mai Numfashi ce. Ba ko wani mota bane kawai dai.
A'a, to daɗin fa. A daɗin fa kamar Lokacin maybe kamar ma ko irin ya suke da sunan nan motocin daɗin nan.
mota ne. Mota ne.
Su ne irin motocin da.
Sosai ma kuwa.
Irin kamar dai a ce yanzu Lamborghini.
Yawwa. To shikenan sai nake kai wa malamai ƙara haka. Sai ya kasance ana dukan su, ƙara na yayi yawa, sai aka dawo duka na. A photo album sai aka ce me za a samu nickname ɗina, sai na ce a samun Mai Numfashi, sai aka fara ihu, shikenan duk wani ɗan kawaji ya sani.
Okay, sa ake
Shikenan aka bi ni da Mai Numfashi ne, kuma sai na amsa.
A cikin samarin Kannywood, cikin samari na Kannywood, samari kawai in dai ɗan Kannywood ne kai, ba ruwanmu da su girman ka ko tsufan ka. A ce dole sai kin aure mutum ɗaya. Wanda ke zama aure?
Wallahi dukansu.
Ban gane wallahi dukansu.
Dukansu maza ne, wallahi dukansu ina son su, zan iya zama aure da kowanne a cikin.
Eh, amma dole akwai wanda kika fi shaƙuwa da shi, kike ganin idan kin aure shi ko da za ku ci kai, za ku ci kai tare. Dole akwai, ba za ki rasa ba irin wanda kin gane ai. To a cikin su?
Wallahi Rabilu Musa Ibro. Allah ya ji kansa.
Kire na hankali.
Wallahi da gaske.
Ai ya rasu.
Shi dai ai.
To ai ya rasu.
Sauran duka zan iya zaɓar su.
Lokacin da muriga ya rasu ciyaman ma ai baki abu baki fara Kannywood ba.
Bana Tun ina yarinya yake.
To ai wannan mu ma duk, ai duk wanda yake kallon wasu fim
Wallahi Abdul, gabaki ɗayan su zan iya zama aure da su.
dukkan wayanda kika yi rayuwa da su.
Dukka zan iya zama aure da su, sai dai in Allah bai kaddara wannan mijina bane, amma duk wanda Allah ya zaba min zan zauna.
Eh, amma mutum da ya ce zaki aura?
Babu, ba ni da gwani a ciki, duka gwanaye na ne wallahi dukansu.
Dukkansu?
Dukansu zan iya zama aure da su.
Ɗaya zaki zaɓa.
Ai ɗayan.
To in kama miki sunaye?
A'a, ba sai ka kama suna ba.
Okay.
Ka san me yasa nace ba sai ka kama suna ba? Dukansu maza ne. Duk wanda izo gurina ita yana suna da aure, zan aure shi. Za mu zauna lafiya.
A cikin waƙoƙin mawaƙan Hausa, waƙar da kika fi jin daɗi?
Mawaƙan Hausa? A Kannywood? Ina son waƙar Mahmud Na Gudu.
Ɗaya.
Da duk wani mawaƙi wanda nake tare da shi yanzu, amma dai ina son waƙar shi tun ina yarinya, Muhammadu Na Gudu.
To ai okay, yana waƙoƙi har yanzu?
To, ni dai ina son waƙar shi gaskiya.
Bayan shi?
Bayan shi? Dukkansu. Ai na zamani ne, duk wacce aka bugo sai na taka. Ina so. Wallahi ina so.
Ba ki zama fa.
Allah da gaske.
Mun waske waske wallahi.
Ba waskewa bane Abdul, gaskiya ne.
Wallahi ba ki isa ba.
Shikenan Abdul. Samun magana a baki, wa kake so in ɗauka a cikin su? Yayye na ne a ciki.
Ai ba ai normal ne jin waƙa yanzu, maybe da za a duba baki akwai waƙoƙin, maybe kina da album ɗin wannan.
Babu wannan waƙan wanda ɗan Kannywood da ban da shi a cikin wayana, kuma duk ina jin daɗin su. Kaga da bana jin daɗin su ba zan taɓa sawa ba.
Amma dole akwai favorite.
Ai shi yasa na ce maka tun asali Mahamud Na Gudu, yanzu kuma duk wanda ya bugo ina so.
To cikin mutum biyu ki zaɓi ɗaya.
To.
Tsakanin Mai Shadda da Adam Mai Zango.
Su duka. Me yasa cikin gida ike ɗaukowa?
Kamar a cikin gida nake.
Wallahi cikin duk yayye ne. Duk kuma jini ne, kuma duk ƴan uwa ne. Me yasa kake ɗauko cikin gida?
Mun yi live da ke ran nan. Kika min wata tambaya, kika ce ba dalili kawai in ɗauki ɗaya.
Haka yanzu ma zan maka ita, amma yanzu ai dole dole duk abin da za a kawo dole sai da dalili.
To cikin
su biyun nan da ai gaba ɗayan sayayye ne. Me yasa zaka ɗauko min yan cikin gida? Ɗauko min na waje mana. Ɗauko min na waje.
Kamar ya na waje? To shikenan, tsakanin Alhaji Ibrahim da MK.
MK.
MK. Tsakanin Mai Shadda da Ali Mai Zango.
Ka ɗauko na cikin na waje. Na cikin gida kuma ake magana. Na cikin gida yayye ne. Kar a zaɓa. Wa zai ɗau, wa zai ware jini?
Okay.
Babu.
Cikin mutum biyu ki zaɓi ɗaya.
Tom.
Tsakanin Momee Gombe da Aisha na Zango.
Kai, cikin gida. Wallahi ba zan yarda da wannan al'amari ba. Kai, haba Abdul. Haba Abdul.
Ki zaɓi ɗaya.
Ai ka sanya muke da Momee Gombe ko kuma ka sanya muke da Aisha na Jamu?
Ni ban sani ba.
A'a, wallahi ka sani.
Ki zaɓi ɗaya.
Yanda suke da kai. Kaga yanda Mai Shadda da Adam A Zango a cikin gida ka ɗauko min, haka ka ɗauko min Aisha na Jama da Momee Gombe. Ya haka Abdul?
Kamar yaya haka? Ki zaɓi mutum ɗaya a cikinsu. Ɗaya za ki zaɓa a cikinsu.
Dukansu.
Dukansu. Dukansu. Ki zaɓi ɗaya.
Dukansu.
Ai cikin gidan to kin ina in kina mun magana kina bani ansosi ne, kin gane? Kar a zo a juya, kin gane, a juya ki mun wani question, ni ma dan muke magana cikin gida. Kin yadda?
A'a, ban yadda ba, ai tambaya Na baka wallahi.
To ki bani amsa ta. Cikin Aisha na Jamu da Momee Gombe, zaɓi mutum mace ɗaya.
Dukansu ina son su. Kai ka san dai ya muke da 'yar uwata ko? Momee Gombe, ka san dai ya muke da ita ko?
Ni ban sani ba.
Ai na cikin gida ne, ɗauko min na waje.
Ɗauko miki na waje? Nke tsakanin Marwa Dillati da Banki.
Marwar Dallatu.
Yake su nawa a waje zaki iya zaɓa kenan? A waje zaki iya.
Ai babu yanda za a yi ka zaɓi a ce maka wai a cikin yan uwa biyu cikin gida ɗaya wai ka ɗau ɗaya ka ware ɗaya, ai ba a haka. Ɗauko min na cikin waje. Yanzu Marwar Dallatu da Banti yan waje ne? To na ɗau Marwar Dallatu.
Me yasa kika ɗauki Marwar Dallatu?
Saboda ƙawata ce. Banti kuma ƙanwata ce. Ƙawar ƙanwata ce Banti kuma ƙanwata ce. Na ɗau Marwar Dallatu. Kowa da matsayin shi ai ko?
Ya haka ne? Ba matsala. A ce a cikin samari guda biyu da suke TikTok, a ce dole sai kin aure mutum ɗaya. Aura ke aura?
Saurayin nan.
Tsaya mana, ban faɗa miki su ba.
Au, to.
Samarin da suke cikin TikTok, a ce za ki auri mutum ɗaya a cikin mutum biyu, wa ke aura? Dole, za mu faɗe miki su. Dole su za ki aura. Kuma duk wanda kika aka baki shi za a ɗan baki.
In dai na cikin gida ne ba zan
Ba duk a waje, duk a waje suke TikTok ai nace miki. Ai ba a 'yan cikin gida bane. Ke TikTok ce? Eh, TikTok ce amma dai ya Kano ko?
Ni ina yin TikTok, ni ba ƴar TikTok ba ce.
To shikenan. A ce miki cikin mutum biyu na ɗaya zaki aura. Duk wanda kika aura za a baki miliyan 100 da ɗan gida da mota.
Da cikin su.
A cikin su mutum ɗaya zaki aura. Da G-Fresh Alami. Da Hassan Makeup.
Hassan Makeup.
Me yasa?
Saboda.
Saboda ya ce
Wallahi ko bai ce yi ba, ba tantama in shi aka ce ni zai ci. Ka gane?
Eh. Amma
ba wai na zaɓi jifir na yadda G-Fresh na ɗauki Hassan ba, kawai Hassan Makeup.
Kin fi Kin fi kusanci da ya ma kike ce miki?
Aminci.
Aminci.
Ne aminci.
Aminci.
A gaskiya zai ji daɗin wannan ansar.
Eh mana, ɗan uwana ne.
Ke mu je cikin tambayoyi. Wane shawara zaki bawa matasa 'yan mata masu sha'awar shigowa cikin Kannywood?
To, shawara ɗaya ce.
To.
Ƙofa a buɗe take, na farko kenan. Na biyu kuma, kowa da hanyar neman sa, kuma kowa da baiwarsa. Ƙofa a buɗe take, duk abin da mutum ya ga dama shi zai yi.
Idan a ce mutum biyu suka fito neman auren ki, wanda yake saurin auren?
To.
Da ɗan crypto da ɗan siyasa. Crypto ba mining ba, ɗan crypto.
To ai ni bana siyasa.
Da ɗan siyasa. Ok, kina crypto ne?
Mhm.
A cikin su wa ki aura?
Ɗan siyasa.
Ki ajiye ɗan crypto. Me yasa kika da ɗan siyasa?
Ai ra'ayi ne ko?
Shine mi ai komai da dalili ai zaki ce gashi saboda kaza da kaza kaza.
Tambaya kai na baka amsa, babu cewar wai in fayyace dalili, kawai shi
A yanzu ne babu fa cewa ki fayyace dalili.
Yanzu dole sai na faɗi dalili?
Eh.
To, ya tambaye ni ya ce na ɗau ɗaya. Ɗan siyasa ko ɗan crypto? Ku yi haƙuri saboda Abdul kar ka da.
A ai ba mining ba, mining daban.
Okay, crypto daban.
Mining haka daban, ɗan crypto daban.
Yan haka ɗin nan kar ka ja min.
Eh. Dan siyasa, me yasa zaki ɗauki dan siyasa ki bar ɗan crypto?
Saboda na taɓa soyayya da ɗan siyasa. Ban taɓa soyayya da ɗan crypto ba.
Ina da experience a kai.
Ban sanya ɗan crypto ita ba, ɗan siyasa dai na sani.
In crypto fa akwai kuɗi.
Ta ɗan siyasan ma akwai kuɗi.
Eh, amma crypto fa akwai kuɗi.
Siyasan ma.
An gaida da 'yan crypto gidan.
An gaida 'yan siyasa.
Ina kwaɗaita miki ɗan crypto.
Ni ma ina kwaɗaita wa kaina ɗan siyasa.
In suka faɗi zaɓe fa?
Ai ɗan siyasa yana wannan jam'iyya, yana iya tsallakawa ya koma wannan jam'iyya.
Wace ce best friend ɗinki a Kano?
Mommy.
Alhamdulillah, godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kware wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna bada maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata 1 da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata. Wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali da kuma daukewar sha'awa da ciwon jijiyoyi da yawan kasala. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, sanyi mai sa kankancewar gaba, mai sa fitar farin ruwa a gaba, matsalar sanyi na mara na mata. Muna ba da maganin hepatitis A da B da kuma C da ciwon koda, hawan jini, diabetes type 1, type 2. Duk muna ba da maganin su kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Muna da babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State. Sannan muna da reshi a jihar Kano. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Niger a garin Yamai. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Niger a garin Difa. Muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya, insha Allah.
Mommy Gombe.
Waye best friend ɗinki?
Da Hafiza Hussein. Su biyu ne.
Waye best friend ɗinki?
Namiji?
Mm. Kuma baki sani ba.
Suna da yawa.
Da sabo su.
Wani suna ne kwanta min yake, amma wallahi suna da yawa, zan tuna.
Ina ji, to faɗi uku. Uku. Best friend dai wanda kike sharing secret da shi, wanda zai iya ganin ki saurayin ki ma bai ganki ba. Shine ga best friend ɗin ko?
Mm.
Wanda zai iya sako baƙin wando ko farin wando da riga ya zo gurin ki, ko ya saka blue da red.
A kowane hali?
Eh.
Na ɗaya akwai Kawu Ɗan Sarki. Suna da yawa. Suna da yawa.
Ai an fara lissafi, an gama cewa suna da yawa.
Na ce Kawu Ɗan Sarki ko?
Kin faɗa mana. In kuma a goge wancan wanda kika faɗa, Kawu Ɗan Sarki.
Wallahi suna da yawa.
To faɗi.
In na tuna wallahi zan faɗa ma. Allah.
Ina jin ki. Ina jin ki.
To ai best friend a Kannywood ai dai sun girme ni ai.
Best friend na ce yayi wani. To shikenan, why su ai best friend ɗinki?
A ina?
Kawai best friend.
A gari?
Eh.
Nisaiba mana da Fati Bonti. Su biyu.
Maza.
Maza?
Eh.
To, Mubarak MK ne.
Da. Dole ne.
Abdul ga ai kai dan uwanmu ne. Kai ma kana ciki.
A ni na ma ina fannin ai yan uwan nan.
Ai dole yan kai ma ka sani.
Eh, amma best friend, ya best friend ai aka ce ai.
Gaskiya sai saurayina.
Ya sunan shi? Ga 500. 500,000. Inda kika faɗa min sunan saurayinki. 500,000.
Wanda ake faɗa mai a gida ko wanda nake ce mai?
Wanda ake faɗa mishi a gida, wanda aka yanka mishi rago.
Wanda ake faɗa mai a gida?
Eh.
Ɗan gata. Haka suke ce mai wallahi yan gidansu.
Allah?
Mm.
To wanda baban shi ya yanka mishi rago.
Yan unguwansu Wallahi shi ma mahaifin shi ɗan gata. Allah. Wallahi.
Ina ji sunan shi.
Sunan saurayin?
Ɗan gata, ɗan gata.
Wallahi haka maman shi, baban shi, family ɗinsu duka da yan unguwansu.
Ɗan gata, ɗan gata.
Eh wallahi ɗan gata.
Wanda in ya je zai sallah ko kuma ya za a rubuta mishi a bankin shi sunan shi ɗan gata, wanda ake rubuta mishi a banki da makaranta.
To ni Abdul, me ya haɗa saurayin bankin saurayina da ni? Ai sai dai banki na da shi.
A ai sunan nashi. Eh to bankin ki da shi da
Banki na ne Khadija Kabir Ahmad.
Yawwa, to idan ya turo miki kuma wani sunan ke gani?
Baya shi?
Eh. Da za ki ga from kaza.
To ni dai real ɗan gata. Real ɗan gata na gani, Abdul.
Mutum ne suka fito neman auren ki.
Mutum biyu idan suka fito neman aure na?
Wanda ake aura.
Tam.
Tsakanin Injiniya Abba Kabir Yusuf da Gawuna.
Wace ne? Abdul.
Misali wace? Ke ba mace bace ba?
To ai ni bana siyasa.
A ci magana aka yi ta aure, ba fa siyasa ba fa.
To sun zo ne?
Eh.
Mm?
Mm.
Yaushe?
Za su zo ne.
Wallahi bana siyasa.
Ba fa siyasa, aure fa aka ce fa.
To shi kuma in na baka amsa saurayi na ɗan gata, ya zan yi da shi?
Misali ne yanzu kika gama zaɓa, na ce miki zaki zaɓi mutum biyu ya su fito neman auren ki da Zifred da Hassan Makeup, ba ja kika ce Hassan Makeup shi ba zai wannan ba.
Su dukansu fa sun yi mulki fa.
Eh to suna ma yi.
Eh?
Eh.
Kuma kowa kaga ba sa'an aure na ba ne.
Wa ya gaya miki?
Ai sai dai 'ya'yansu.
To da ɗan gidan Gawuna, ɗan gidan Abba Kabir.
Suna da 'ya'ya ne?
Eh sosai, manya ma irin mu irin mu.
Kuma baka taɓa faɗan ba?
Yanzu ai na gaya miki.
To. Allah masani. Da mai farar hula da mai jan hula.
Eh.
Abdul Gaya.
Na mai numfashi.
To. Waye ya sauka a mulki ma?
Ga Ganduje.
Ganduje?
Eh.
Waye akan mulki? Abba ko?
Eh, Abba ne.
Biyo ni bashi.
Ba na amsa.
Dukansu mutane ne na gari wallahi. Ban san dan wa zan ɗauka a ciki ba.
Ɗaya ɗa ne kawai, ɗa za ki ɗauka ai ba.
Gashi dole sai ɗaya.
Eh. Da biyu ne sai ki haɗe su ki ɗaura.
To, ku sa mana a comment section.
Ai ni ya kamata in faɗa haka, mun manta program ɗina.
Ai duk tare da.
A'a, ki faɗa mana, zaɓi mutum ɗaya.
Me yasa sai 'ya'yan siyasa?
To shikenan, zan baki wani zaɓi yanzu. Na cire wannan tambayar.
To Abdul.
Mutum biyu suka fito neman auren ki, mutum biyu.
To.
Dole ki bani, dole sai kin zaɓi ɗaya.
Insha Allah.
Tsakanin Naziru Sarkin Waƙa da Rarara.
Sorry o. Sorry.
Ai duk dai 'yan siyasan ne.
Ɗan siyasa kuma mawaƙa dai na siyasa, ai ba 'yan siyasa ba ne ba.
To a dawo baya.
Kin manta Rarara ya taɓa yi Kwankwasiya waƙa? Naziru ma ya taɓa yi wa Ganduje waƙa. Ai waƙa mawaƙa ne kawai dai tsakanin Rarara da
A dawo kan 'yan siyasa. Ɗan Gawuna da ɗan Abba, su waɗannan ai iyayena ne duka, daddy nake ce musu.
Suwa?
Shi Daddy Rara da Daddy Sarkin Waƙa.
Eh to su fito neman auren ki, ai duk dai samari ne dukkan su, ba wanda ba wanda ya faɗan da zaki Dukkan su ba wanda zaki soya da 'ya'yansu, dukkan su 'ya'yansu ƙanana ne.
Neman aure a uba. Ba neman aure a uba. Amma ai babu neman aure a iyaye. A dawo.
Ana neman aure mana.
Kamun tambayar ɗazu, ɗan gidan Abba da ɗan gidan Gawuna.
To ɗan gidan Abba da ɗan gidan Gawuna.
To, dama wai suna da manyan yara?
Sosai.
Allah Abdul. Sun kai ka?
Sun ma fi ni.
Allah.
Allah.
Duk kuma lafiya lau.
Lafiya lau, ga kuɗi, ga mulki, ga motoci, ga kyau.
Wane ne mai kan akan mulki?
Abba.
An fi samu. To, shi ma fa Gawuna yana da kyauta.
Sosai.
Duka zan iya, amma na ɗau ɗan gidan Abba.
Okay. Yanzu kin dai fi son Abba akan Gawuna?
Ban ce ai ni ba na siyasa.
Tambaya na gaba.
Na taɓa kafe wani ɗan siyasa? Ba na yi.
To yanzu mu dawo kan magana Nazir Sarkin Waƙa da Rarara.
Ai kuma na baka waccan amsa, Abdul, ina zai yi wa ana na iyaye ne, ko akwai neman aure a gurin iyaye?
Eh mana.
A'a wallahi, ai su sai dai su tsaya min a neman auren da za a zo a
Akwai sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya je nema ɗan shi aure, ya nema kan shi.
To ai waɗannan iyayena ne na cikin gida wanda sai dai idan aka zo neman aure na su tsaya min akai.
Su in suka ce suna son ki kuma fa?
Ai ba ma wannan magana, iyaye ne.
Sai suka zama iyaye.
Duk daduna na ne, daddy daddy ne. Daddy ne, sai dai su min kayan aure.
Sai dai su miki kayan aure.
Sai dai su min kayan aure.
Ba dai za ki zaɓe su ba a cikin su gaba mutum biyu?
Wallahi iyayena ne, babu wannan misalin a kansu, Abdul. Wannan ai sai dai su ban kuɗin kayan aure ko su ban kuɗin. Su ban kuɗin. Abdul, mana nake. Ai zance ne na Allah.
Na tambaya na gaba, tun da kin ki bani, tun da ki bani amsa.
To.
A tsakanin TikTok da Snapchat, da ne kika fi so?
Gaskiya na fi son TikTok.
Me yasa?
Shi na fi ni, ko WhatsApp ma ban fiye mai da hankali na akan sa.
Ai dama yanzu WhatsApp ya zama kowa.
Yawwa, to na fi mai da hankali akan shi. Shi TikTok, eh, tabbas.
TikTok. Saboda kin fi nishaɗantuwa.
Eh, saboda akwai
Amma fa a Snap ɗin akwai privacy.
Sosai ina yin shi, amma gaskiya ba ko da yaushe ba. Kai kanka ka taɓa kira ka ce kar ki zuban mana. Ban mai da hankali a kansa, ka manta. Tsakin fara abu da kyau waya za ki zuba, sai na je ne a lokacin.
Okay ne. Gaskiya dai kin fi ba TikTok muhimmanci.
Wallahi na fi bashi.
Na sani sosai sosai. Wani abu ne aka taɓa miki wanda ya taɓa faranta miki rai wanda ba za ki iya manta da shi ba?
Abdul, yanzu idan na faɗi abin da aka taɓa yi min wanda aka faranta min rai, ai na yi butulci.
Hmm? Baki butulci ba. Baki butulci ba.
Wallahi suna da yawa.
Da wanda ya baka ₦10, da wanda ya baka.
Wai maganan kuɗi kake yi?
Misali farin ciki na ce miki ai. Misali ai dukkan abin farin ciki ai akwai abin da ni yanzu akwai abin
Yanzu ma Yanzu hiran nan da muke ina cikin farin ciki.
Amma akwai abin farin ciki wanda aka yi surprise ɗinki wanda baki san da shi bai baki, wanda ba kya iya manta.
Kai, suna da yawa gaskiya.
To wani abu ne bakin ciki wanda aka taɓa miki bata miki?
Guda ɗaya ne yana nan ɗina.
Menene?
Kuma wannan ai a cikin
Ai normal ne, ana yi, zaki dan yin shi a haka a kwanace kwanace. Kin gane ai, dan shigar da magana.
Kakka sa
Kaman allura sai ki mai da ita garma.
Ina cikin jin daɗi, kakka sa in fara ku.
In zaki kukan ma ai normal ne ai.
Abin ne dai ba daɗi.
To faɗe shi.
A bar shi kawai.
Ki faɗa.
To yi cutting sai in faɗa mai.
Ikotin zannan.
Ko rabuwa da masoyi ma ai abin tashin hankali.
Break up.
Mm?
Break up.
Eh mana, shi ya fi komai cin rai, ko kuma ka rabu da wayarka.
An taɓa sace miki wani?
Wal har da yanka a nan.
A yaushe?
Ba sata aka yi ba, fusga aka yi.
A yaushe?
To da ɗan ba kwanan nan ba.
Kwanan an ɗan daɗe? Suka yanke ki? Allah sarki.
Suka ƙwace.
Allah sarki, Allah mai da ya kore ki ma, amma mayar da alkhairi ma.
Tun yaushe?
Amma mayar da alkhairi.
In ma sun ji an mayar.
Waye sarkin Kano? Sarkin Kano na Kano. Waye gwamnan Kano?
Abba.
Waye sarkin Kano? Waye da waye?
Guda biyu ne.
Ai dole ɗaya ake yi ai. To shikenan, a ce ran sallah. A ce Aminu Ado, Sarki Aminu Ado ya hawa, Sunusi Lamido Sunusi ya hawa. Hawan wa zaki je kalla?
To ai asali wanda aka san shi a cikin gidan Aminu Ado ne ko?
Ni tambaya ki ne ai kawai, wa zaki je?
Shi kuma Sunusi Lamido Sunusi, Sunusi Lamido Sunusi ai kwanan nan aka mai da shi ko? Ai ba su yi ba, ko sun yi?
Tambaya ki ne kawai, kallon hawan wa zaki je?
Kallon hawa? Ba na tantancewa, in dai na ga dokunan nan ri, insha Allah zan bi su da kallo.
Kallon hawan wa zaki je?
Wan sarkin da aka sa a kai, in dai har yayi hawa, kallon shi zan je in yi. Sarkin kan wanda aka sa a kai, in dai yayi hawa, wallahi zan kalle shi.
To ai biyu ne da duk za su yi hawa.
Biyu duk za su yi?
Eh.
To da ko ɗaya ma ba zan je ba, ka a kwacen waya.
Tambaya na na ƙarshe, wani shawara zaki ba mutane da suke zagin 'yan Kano?
Ki ta zagi?
A'a, ba zan ce sai ta zagi ba, duk da dai baka gyara kowa.
Haka ne.
Yanda kai ma gyara ka ake wata rana.
Haka ne.
To shi dai zagi dai babu inda yake kai mutum banda rage kima, rage daraja. Ga su nan da yawansu sun zagi yan fim ɗin. Ban ce kar ku daina ba, ban ce ku yi ba. Me ake cewa? Shi dai zagi ɗan aike ne, in ka je duk inda ka aika shi zai dawo. To me ma amfanin zagin? Me aka yi? Wani har ya mutu ma ba za ku haɗu ba. Kamar ni ina cikin Kannywood ɗin, wasu ma ban taɓa ganin su ba, kuma har gobe ban taɓa ganin su ba.
Haka ne.
Wani kuma sai na bar gurin zai zo, wani kuma sai ya bar gurin zan je. To me zan zage shi akan me? Ai babu yanda za in zage shi.
To Allah ya sa mu dace.
Amin.